حق تقاته ولا مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Talata, 9 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan shine majalisinmu na tara a tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a darasin da ya gabata mun fara karatu a cikin Suratul Baqara. Mun ji cewa Suratul Baqara sura ce madaniya, sura ce wadda aka saukar da ita a Madina da ittifaƙin malamai, kuma ta sauka ne a tsawon rayuwar Madina gaba ɗaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tsawon wannan shekaru guda 10, domin tana cikin surorin da aka fara saukarwa farko-farkon hijira. Sannan kuma an ci gaba da saukar da wasu ayoyi a cikinta har zuwa ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda da yawa malamai suke cewa aya ta ƙarshe a cikin a saukarwa daga cikin ayoyin Alƙur'ani ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, wanda aya ce daga cikin ayoyin Suratul Baqara. Sai zama ta ɗauki wannan tsawon shekaru 10 na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana saukar da wani ɓangare nata. Sannan mun ji kaɗan daga cikin falalar wannan sura da kuma darajarta da irin kariya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa take yi dangane da shaiɗanu. Sannan mun ji maƙasid na surar. Mun ji cewa maƙasudin Suratul Baqara shine tabbatar da ibada da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muna magana akan gaɓoɓi guda biyar wanda suke ƙarƙashin wannan, wanda suke tabbatar da wannan maudu'in ko suke tabbatar da wannan maƙasudin. Mun ji maudu'i na farko wanda ta yi magana akan kashe-kashen mutane, ta kasa mutane gida uku dangane da bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai mumini, akwai kafiri, akwai kuma munafiki. Sannan mun ji gaba ta biyu da ta yi magana a kai, shine ta yi magana akan mahimmancin bauta da kuma ƙissar asalin bauta. An yi magana akan asalin bauta da ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, da kuma ƙissar da aka fara bauta, shine halittar Annabi Adam alaihi salam da zaman shi a aljanna da kuma fitowar shi. Sannan gaba ta uku wadda ita ce haƙiƙanin bauta ɗin, inda kuma ita muka ji cewa a ƙarƙashinta akwai gaɓoɓi daban-daban. Gaba ta farko, misali akan bauta, misalai wanda suke na bautar Allah, wanda suka amsa kiran Allah suka bi. Sannan kuma kwaɗaitarwa da faɗakarwa dangane da darussa da suke cikin wannan misalan. Sannan abu ɓangare na biyu, misali na waɗanda su kuma suka kangare ma bautar, da misali na waɗanda suka bi bautar, da kuma misali na waɗanda suka kangare ma bautar, kowanne daga cikinsu. Sannan gaba ta huɗu, wadda ita ce muke kai muka tsaya a kai a darasin da ya wuce, shine bayani da surar take yi dangane da cewa ibada al'amari ne shamil, ya game dukkan rayuwar mutum gaba ɗaya, wanda a ƙarƙashin wannan kuma muka ji akwai gaɓoɓi da suke tabbatar da haka. An yi magana akan ibtila'i da jarrabawa a rayuwar ɗan adam, wanda shi ma nau'i ne na ibada. Sannan an yi magana akan alamomin bauta ɗin.
Ya za a gane alamomin bauta ga mutum. Sannan an yi magana akan rayuwa da ibada. Rayuwa da ibada, wanda a ƙarƙashinta ne muka ji akwai abubuwa da Allah ya kawo da yawa, wanda ya shafi ƙisasi, wanda ya shafi cin dukiyar mutane, wanda ya shafi ganin wata, wanda ya shafi jihadi da hajji, da kuma tattaunawa tsakanin muminai da kafirai. Sannan magana akan shaiɗan da yanda yake hana mutane bin hanyar Allah. Sannan magana akan ciyarwa da kuma hanyoyin da ya kamata a bi wurin matakan ciyarwa. Idan kana da dukiyar da zaka ciyar da wa ya kamata ka fara, sannan wa, sannan wa. Sannan an yi magana akan jihadi da kuma yadda yake jihadi yake tunkuɗe fitina a cikin al'umma. To sai gaba dai har yanzu ta ƙarƙashin wannan, wadda take nuna cewa ibada ta shafi rayuwa gaba ɗaya, shine magana akan iyali da kuma hukunce-hukuncen iyalin. An yi magana duk a wannan ƙarƙashin wayannan ayoyin guda 100, an yi magana akan iyali da hukunce-hukuncen iyali. Amma a nan an ɗauko magana dangane da abin da ya shafi shan giya da caca. Da shi aka buɗe wannan gaɓar. Me alaƙar shan giya da caca da kuma rayuwar iyali? Saboda in akwai shan giya akwai caca, to mutum ba zai iya riƙe iyali ba. Rayuwar shi da zamantakewar shi ta iyali ba ta taɓa yin kyau ba. Ɗan caca dukiyar shi kullum tana ƙarewa ne a harkar caca, ba a harkar sauke nauyin iyalin shi ba. Haka mashayin giya, ɗan shaye-shaye, kullum duk abin da ya samu yana ƙarewa ne a siyan kayan shaye-shaye. In bai samu ba ma sai dai ya zama ɓarawo, ya yi sata don ya sai kayan maye. To saboda haka aka fara da cewa yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Da haka duk wanda yake ya sifanti da waɗannan miyagun ayyukan guda biyu, to zamantakewar shi ta iyali ba za ta taɓa yin kyau ba. Sannan bayan nan sai aka yi magana akan marayu, wanda al'amari ne wanda ya shafi iyali da zamantakewa. Daka in yanzu kai ‘ya'yanka ba marayu ba ne, ka tabbatar cewa akwai ranar da za su zama marayu. Daka har yanzu ana magana ne akan zamantakewa da iyali. Sannan bayan nan aka zo aka yi magana akan aure, bayan an yi magana akan marayu, aka yi magana akan aure, sannan aka yi magana akan wata mas'ala ta tsarki wadda take da alaƙa da aure, shine abin da ya shafi haila. Yas'alunaka anil mahid. Duka wannan yana ƙarƙashin mas'ala ce ta hukunci na shari'a, amma tana da alaƙa da zamantakewa ta iyali. Tana da alaƙa ta zamantakewa ta iyali. Sannan bayan an gama aka yi magana akan abin da ya shafi rantsuwa. Rantsuwa da hukunce-hukuncenta da yadda za a yi kafararta, wanda galibi ya fi faruwa tsakanin ma'aurata. Mutum ya rantse ba zai yi kaza ba, ko ya rantse in kaza ya faru kaza zai faru, sai aka ba da yadda za a yi kafara. Sannan aka zo aka yi magana akan saki daga aya ta 226 har zuwa aya ta 232. Duka magana ne akan saki. Duka wannan harka ce ta iyali da zamantakewa, saboda a nuna ma zamantakewa da iyali duka ibada ce, ba wani abu ne daban ba, addini kuma da abin da ya shafi hukunce-hukuncen shi daban. Bayan an gama wannan sai aka dawo aka yi magana akan shayarwa. Shayarwa, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain, saboda kasan shayarwan ma da iyaye suke yi ma 'ya'yansu ibada ce, ita ma tana ƙarƙashin ibada wadda shari'a ta tsara yadda za a yi. Bayan an gama wannan sai aka zo aka yi magana akan idda da kuma neman aure. Idda da neman aure, ya ake idda kuma ya ake neman aure idan za a nemi auren mace? Sai aka yi magana akan wannan hukunce-hukuncen, Daga aya ta 234 zuwa aya ta 242. To wannan gaba ta huɗu kenan a ƙarƙashin wannan maudu'in na huɗu. Sai gaba ta biyar a ƙarƙashin wannan maudu'in shine ƙissar Talut da Jalut, wanda aka kawo a ƙarƙashin wannan, wanda wannan ƙissar an kawo ta ne a nuna mana cewa ɗa'a da biyayya shine asalin ruhin ibada. Ibada tana ginuwa ne akan ɗa'a da biyayya. Kawai a ce a yi kaza ka yi, a bar kaza a bari. Shi yasa aka kawo ƙissar Talut da Jalut, wanda a ciki aka jarraba su da wannan: Inna Allaha mubtalikum bi nahar, faman shariba minhu falaysa minni, wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Sun fita jihadi, ga nisa, ga gajiya, ga kishi, amma aka ce ga ruwa, duk wanda ya sha to ya saba ma Allah, baya tare da mu. Wanda bai sha ba shine na Allah, shine namu. Sai dai wanda ya kama dole ya sha, yayi kwarfa ɗaya da hannun shi kawai ya sha, shi kaɗai aka yadda. Wannan shine ubudiyya, a ga za ka yi ko ba za ka yi ba. Me yasa aka ce ka a sha ruwan? Ba abin da ya dame ka, ka san hikima ko baka san hikima ba, Allah dai ya ce ga ruwa kuma ka a sha. Duk wanda zai sha ya sha kwarfa ɗaya kawai na hannun shi, saboda a nuna ma wannan shine ubudiyya kawai. A ce kayi kayi, ka bari ka bari, ka san hikimar haka ko baka sani ba, wannan shine abin da ake buƙata a wurinka. To wannan shine maudu'i na huɗu na wannan sura. Sai maudu'i na biyar na ƙarshe. Maudu'i na biyar na ƙarshe wanda shine girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda girmama Allah subhanahu wa ta'ala shine tushe na bautar Allah. Wanda baya ganin girman Allah ba zai iya bauta ma Allah yanda ya kamata ba. Da haka ibada ba ta cika sai da ganin girman Allah. To wannan gabar maudu'in surar na ƙarshe akan girmama Allah yake. Duka ayoyin wannan gabar za mu ga suna kewayawa ne akan girman Allah da kuma girmama Allah. Ya fara tun daga aya ta 254 har zuwa ƙarshen surar, aya ta 260. Shi yasa bayan an fara da gaba ta farko a cikin waɗannan ayoyin, aya ta 254, wata aya ce? Wata aya ce ta 254? Da 54.
Ya ayyuhal ladzina amanu.
Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum, wanda za a buɗe ayatul kursiyyu da ita. Da haka aka kawo Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, a'zamu ayatin fil Qur'an, aya mafi girma a cikin Alqur'ani wadda take nuna wane ne Allah, menene girman Allah. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Saboda a nuna ma gwargwadon yadda kake ganin girman Allah, gwargwadon yadda bautarka da Allah subhanahu wata'ala za ta kasance. Bayan an gama da ayatul kursiyu da ayoyin da suke tattare da ita, sai aka zo kuma ƙissar Namrud, wanda ita ma wannan ƙissar tana nuni akan girman Allah, muƙabalar Annabi Ibrahim da wannan sarkin. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar. Wannan duka menene? Nuni akan girman Allah subhanahu wa ta'ala. A nuna maka irin ƙudurar Allah da ayyukan da Allah yake yi wanda ba wanda ya isa yi in ba Allah ba. Ana gama wannan ƙissar kuma sai aka sake kawo wata ƙissa da take nuna ƙudura ta Allah da girman Allah. Aukan ladhi marra ala qaryati wa hiya khawiyatun ala urushiha.
Ƙissar Uzairu kenan ko? Wanda ya zo ya ga gari duka mutanen garin sun mutu. Wanda Allah ya nuna ƙudurar shi ya ce fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Allah ya kashe shi shekara 100 a wurin. Bayan shekara 100 Allah ya tayar da shi. Sannan a gaban shi Allah ya haɗa ƙasusuwan jakin shi ya tayar da shi ya mai da shi mai rai. Kuma a daidai lokacin da abincin shi da abin shan shi Allah ya tsare su a shekara 100 ba su yi komai ba. Yadda ya zo da su a haka suka kasance. Duka wannan dalili ne na girman Allah da ƙudurar Allah, da cewa duk wanda yake bawa ga Allah in ya san girman Allah da ƙudurar Allah to ya fi tsayawa wurin bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa aka sake biyowa da wata ƙissa da take nuna girman Allah, ita ce ƙissa Annabi Ibrahim alaihi salam, da yake cewa rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Allah a nuna min yanda ake tayar da mautattu. Me Annabi Ibrahim yake so? Ya ƙara ganin wani abu na ainul yaqin wanda zai ƙara mai ganin girman Allah domin ya sake dagewa akan bautar Allah subhanahu wata'ala. Sai aka kawo wannan kissar aka tabbatar da ita. Da aka girmama Allah shine ya ƙunshi waɗannan ayoyin daga aya ta 254 har zuwa aya ta 260. Girman issoshi waɗanda suke nuna girman Allah. Daga nan kuma sai aka ratso da wata aya wadda take magana akan sadaka ita ma. Bayan an gama wancan bayanin aka kawo aya ta 161 wadda take magana akan sadaka da kuma waɗanda suke biye da ita. Saboda me? Har yanzu dai ana tabbatar mana da cewa was-sadaqatu burhan. Sadaka dalili ne wanda yake nuna mutum bawa ne ga Allah, ibada yake yi da neman yadda Allah subhanahu wata'ala. Sannan sai aka yi magana akan ciyarwa da falalar ciyarwa, aka yi magana akan riba da kuma yanda za a sauƙaƙa ma wanda yake cikin tsanani. Sannan aka yi magana akan bashi da kuma yanda ake karɓan bashin da yanda ake rubuta bashi. Duka wannan yana nuna mana ibada tsantsa da ganin girman Allah, da cewa kuma dukiya ita ce ƙashin bayan rayuwa da ibada. Ibada tana yiwuwa, tana samuwa, tana ɗaukaka, ta haɓaka idan akwai abin da za a bunƙasa ibadar da shi. Sannan sai aka rufe surar da magana akan kaɗaita bauta da Allah subhanahu wata'ala, da amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Bayan an gama da maganar ibada da komai, aka sake jaddada imani da Allah, sannan kuma aka tabbatar da ana neman gafara Allah da yafiyar Allah in an yi kuskure ko an yi mantuwa ko an yi ba daidai ba, saboda a nuna ma duk yadda ka kai ga yin ibadar ba za ka iya yin ta haƙiƙanin yadda Allah yake buƙata ba. Za ka yi iyakar iyawarka kenan. Shi yasa sai aka rufe da magana akan neman gafara, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin, da addu'an neman Allah ya dora mu akan kafirai. Bana in mun tsayu da ibada, mun bauta ma Allah yadda Allah yake so, to Allah ya ba mu nasara ya dora mu akan wayanda suke kafirai. Haka wannan shine a taƙaice abin da wannan sura mai albarka ta kunsa da kuma gaɓoɓin da take magana a kansu, wanda suke tabbatar mana da cewa gaba ɗayanta daga farko har ƙarshe tana nuna mana cewa lallai ibada da kuma kaɗaita Allah da bauta shine maudu'in da take magana a kai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin Majmu'ul Fatawa ya sake ɗaukan Suratul Baqara ya yi mata talhisi mai kyau mai ban sha'awa dangane da abin da ta ƙunsa, irin wannan abin da ya shafi mawdu'an nata, amma da wani usulubi daban da wani salo daban ya sake biyo ta daga farko zuwa ƙarshe. Wannan yana nan a cikin juz'i na 14 a shafi na 41 a cikin Majmu'ul Fatawa. Haka wanda yake buƙatar ya duba wannan tartibin na Sheikhul Islam, tartibi ne badi wanda shi ma ya dunkula surar gaba ɗaya da abin da ta ƙunsa.
Ya fito da ita, wanda shi ma dai maganar tashi duka tana juyawa ne akan cewa maudu'in ibada da kaɗaita Allah da bauta shine abin da suratul Baqara ta zo take so ta tabbatar. Wannan muqaddima dangane da abin da ya shafi wannan sura mai albarka. Na'am.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Na'am, Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Wannan surar ta buɗe da waɗannan haruffan wanda aka fi sani da suna al-huruful muqatta'a, yankakkun haruffa wanda Allah Maɗaukakin sarki yakan buɗe wasu surori daga cikin surorin Alƙur'ani da su. A buɗe da su alif lam mim ko hamim ko tasin da makamantan irin waɗannan. Allah Maɗaukakin sarki yakan buɗe surori da waɗannan haruffan. Waɗansu haruffan ana kawo su su zama guda ɗaya, waɗansu guda biyu, waɗansu guda uku, waɗansu guda huɗu, waɗansu ma guda biyar, kaman kaf, haya, ain, sad, kaman hamim, ain, sin, qaf. Duka haruffa ne guda biyar Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe da su. Abul Qasim Az-Zamakhshari a cikin tafsirin shi Kashaf ya yi magana dangane da su waɗannan haruffan, magana mai tsawo wanda Al-Hafiz Ibn Kathir ya rairayo waɗansu daga cikin maganganun shi shi ma a cikin tafsirin shi a muƙaddimar wannan sura. Amma dai abin da Zamakhshari yake kawowa, yake cewa lallai idan mutum ya yi ta'ammuli dangane da waɗannan haruffan da Allah Maɗaukakin sarki yake kawowa a mabuɗan surori irin wannan kamar alif lam mim, idan mutum ya tsaya yayi nazarin waɗannan sifofin, waɗannan haruffan da waɗannan sunayen, zai same su adadinsu, adadin haruffan da Allah ya yi amfani da su a waɗannan mabuɗan su ne rabin haruffan larabci gaba ɗaya. Haruffan huruful hija'iyya guda nawa ne?
28.
28. To rabinsu su ne aka yi amfani da su a waɗannan haruffan. Haruffan da aka sa aka yi ta banda maimaici maimaici. Da wani harafi ne da wani harafi aka yi amfani da su a wurin huruful muqatta'a? Kamar nan da aka ce alif lam mim, akwai alifun, akwai lamun, akwai mimun. Irin waɗannan haruffan to rabin huruful hija'iyya ne, guda 14 ne. Guda 14 ne. Su ne Ibnu Kathir yake cewa in ka haɗa su a baitin a kalmomi da yake cewa nassun hakimun qati'un lahu sirrun, nassun hakimun qati'un lahu sirrun, nunun da sadun sai me, sai ha'un, nassun hakimun, sai kafun, sai ya'un, sai mimun, sai qati'un shine qafun da alifun da kuma qa'un, sai ainun, sannan sai me, sai lamun, sai ha'un, sai kuma sinun, sai ra'un. Wayannan su ne guda 14. To Zamakhshari yake cewa in ka kalli wayannan haruffan za ka samu an raba huruful hija'iyya ne guda biyu, gida biyu, an yi amfani da rabinsu a cikin wayannan haruffan da ake buɗe sura da su. Sannan sai ya ce an yi kuma amfani da su ne a surori guda nawa?
Surori guda 29. Surori guda 29 aka buɗe wannan abin adadin wannan haruffan da su. Su kuma surorin da aka buɗe haruffan da su, su ne adadin huruful hija'iyya in an haɗa da lam alif. Su ne adadin huruful hija'iyya. Da haka an ɗauki rabin huruful hija'iyya, an buɗe surori da adadin huruful hija'iyya da su. Sannan bayan haka kuma sai yake cewa idan kuma ka kalli waɗannan haruffan guda 14 waɗanda aka ɗauka aka yi amfani da su, za ka same su ansafa ajnasil huruf. Ansafa ajnasil huruf, su an yi amfani da rabin jinsin haruffa ne. Me yake nufi da rabin jinsin haruffa? Sifatul huruf. Mun san akwai sifatul huruf ko? Adadin sifatul huruf gaba ɗaya, kowane sifatul huruf za ka ga akwai harafi sifa, akwai kuma kishiyarta ko? To an yi amfani a kowanne daga cikin wayannan sifatul huruf ɗin, an ɗauki rabin haruffan. Kowane sifa an ɗauki rabi. Misali sifar ƙalƙala, haruffan ƙalƙala an ɗauki rabi, an yi amfani da su a cikin wayannan huruful muqatta'a ɗin, an aje rabi. In ka ɗauki sifar alhamsu, an yi amfani da rabin haruffan hamsu, an kuma aje rabi. In ka ɗauki sifar aljaharu, haka duka in ka ɗauki sifatul huruf, ya ce za ka ga rabinsa ake ɗauka a ciki. In ba Allah ba, ba wanda zai iya yin wannan tsarin. A iya wannan zai rinka nuna ma cewa Alƙur'ani maganar Allah ne. Da haka kowanne daga cikin sifatul huruf suna da wakilci na huruful muqatta'a kenan. Kuma wakilcin na rabi, a ɗauki rabi a bar rabi. Sai Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa bayan yayi magana akan wayannan haruffan da cewa an ɗauki rabin haruffa ga adadinsu guda 14, sai yake cewa kuma in ka kalli haruffan da aka ɗauka dukkansu 14 su ne mafiya daraja akan ragowar 14 da ba a ɗauka ba. Ya ce a bayani na ilimin sarfu, malaman sarfu wanda su ne masu harka haruffa, ya ce a wurinsu wa'annan wa'anda aka ɗauka ɗin ana maganar muƙarana ta darajar haruffa da matsayinsu, wa'ancan 14 da aka yi amfani da su sun fi sauran haruffan ragowar daraja da ƙima. Duka wannan an yi shi akwai sirri a ciki. Wannan yake nuna ma duk abin da kaga Allah ya yi akwai hikima da ta sa aka yi wannan abin, sai dai wani a iya gane hikimar, wani kuma ba a iya gane wannan hikimar ba. Kamar yadda aka yi bayani a baya cewa me yasa aka bambanta haruffan, me yasa wannan harafi ɗaya, wannan harafi biyu, wannan kuma harafi uku, wannan huɗu har zuwa biyar. Malamai suna yi magana akan dalilin bambantawa ɗin. Wasu daga ciki suna cewa abin da yasa ake bambantawa saboda yin amfani da usulubin Larabawa. Balarabe yana da usulubi na tafannunul kalam, jujjuya magana a mai da ita fanni-fanni, baya son usulubi guda ɗaya. Daga cikin balaga na magana na Balarabe shine ya caccanza usulubi na magana. Suka ce to wannan yana daga ciki. Me yasa duka ba a tsaya kawai duka kowanne hamim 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 ba? Duka ba a ce alif lamim alif lamim ba? Dukansu ba a ce qaf ko nun ba? Aka a'a, sai a kawo wancan, an jima a canza a kawo wancan, an jima a canza a kawo wannan. Duka wannan saboda tafannunul kalam ne. Sannan kuma abu na biyu, suka ce an kawo shi ne saboda a muƙabalanci Larabawa su zo da irin abin da aka yi amfani da waɗannan haruffan aka zo da shi, shine Alƙur'ani.
Da haka tunda an kawo su ne saboda muƙabala, sai aka yi amfani da ginin kalmomi na Larabci. Ginin kalma ta Larabci tana farawa ne daga me? Daga harafi ɗaya. Ko ta zama kalma mai harafi ɗaya, ko mai harafi biyu, ko mai harafi uku, ko mai harafi huɗu, ko mai harafi biyar, shine ƙarshe. Babu sama da ginin kalma ta harafi biyar. To saboda haka sai aka kawo waɗannan haruffan a wannan tsarin. Daga guda ɗaya ɗaya, nun, qaf, sad, zuwa guda biyu biyu, hamim, zuwa basin, zuwa guda uku uku, alif lam mim, alif lam, alif lam mim ko qasim mim, zuwa guda hurhudu, alif lam mim ra, zuwa guda biyar, kaf ha ya ain sad ko ha mim ain sin qaf. Sai ya zama wannan yanda ginin kalmominku yake guda biyar, a iya nan aka tsaya muku a ƙalubalen da aka kawo muku na haruffa da aka buɗe magana da su. Da haka wannan shine abin da waɗansu daga cikin malamai suka kawo, amma Allah Maɗaukakin sarki yana da hikimomi wayanda suka babu iyaka dangane da irin wannan usulubin da yake amfani da su. To menene ma'anar wannan harafin na alif lam mim? Me ake nufi da shi? Mun yi magana akan wannan matsalar a darasin da shekarar da ta wuce a tafsirin Suratul Ahqaf, dangane da abin da ya shafi al-huruful muqatta'a, wanda a gurguje abin da ya kunsa shine galibi mukan ji ana cewa Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika, Allah ne ya san me yake nufi. Muka ce wannan kalmar tana iya ɗaukar ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko, babu wanda ya san me ake nufi da su, shine Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika, ma'ana ba wanda ya sani. Ko kuma ma'ana ta biyu, Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika, shi wanda yake magana shine yake cewa Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika, shi bai sani ba, amma zai yi me? Zai yi wani ya sani, zai yi wani malamin ya sani. In shi da ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika bai sani ba, to kuma akwai wani wanda shi ya sani me Allah yake nufi da wayannan kalmomin. To wayannan su ne ma'anoni guda biyu da malamai suke kawowa dangane da faɗan wannan kalmar Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika. Amma wanne ne daidai a ciki? Abin da yake mafi daidai shine cewa Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika ana nufin kai da kake maganar kai ne baka sani ba, kace Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika. Amma babu wani abu a cikin Alƙur'ani wanda babu wani wanda ya san ma'anar shi. A ce ga wani abu a Ƙur'ani ba a wanda ya san ma'anar shi sai Allah, babu wannan a Ƙur'ani. A Ƙur'ani kitabun ne uhkimat ayatuhu thumma fussilat, kuma ƙur'anan ne arabiyyan, ƙur'ani ne balarabe, haka Allah yake mai kirari. Da haka duk balarabe yana sanin me Alƙur'ani yake nufi dukan shi, saboda da harshen Larabci aka yi magana. Da haka sai a nemi me Larabawa suke nufi da irin wannan haruffan in sun yi magana sun kawo su a cikin magana, to shine ma'anarsu, shine manufarsu a Larabci. Da haka cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika ana nufin wanda bai sani ba ya faɗi Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Sai ɓangaren ma'anarsu ɗin, malamai suna kallon su a ɓangarori guda biyu ko ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko shine menene haƙiƙanin ma'anar haruffan? Shin suna da wata ma'ana ko ba su da ma'ana, kawai haruffa ne aka kawo? Abu na biyu kuma, menene hikimar kawo wa'annan haruffan? Sai abu na uku shine menene irin mula, irin fa'idoji da za a iya cirowa daga kawo wannan.
To duk maganganun da zaka ji malamai suna yi akan waɗannan haruffan bai fita daga waɗannan abubuwan guda uku. Ko dai wanda za su zo su kawo su fassara su ce ana nufin kaza ne, ko kuma wanda za su kawo su ce an ce kaza, Allah ya ce kaza ne saboda kaza da kaza ya kawo, a faɗi hikimar kawo wannan haruffan, ko kuma wanda za su zo su rinka ciro wasu fa'idoji da wasu abubuwa da za su rinka zarowa na sababin kawo wannan abin. Da haka idan an yi magana akan ma'ana, galibin malamai magabata suna tafiya ne akan cewa mujarradin haruffa ne su, kamar yadda alifun yake, ba'un take, ta'un take, suna da ma'ana wa'annan ma'anarsu sunaye ne na wasu haruffa daga cikin haruffa na larabci. Suka ce to haka suke su ma wa'annan haruffan. Kawai alifun suna ne na harafi daga cikin huruful hija'iyya, lamun ma haka, mimun ma haka. Da haka an kawo su ne da sunansu, kuma su ne wannan haruffan da aka sani. Wayannan a ɓangaren ma'ana kenan. Duk da wasu suna cewa eh haruffan ne haka ne, amma an kawo su ne saboda wani abu, shine babin magza da za a yi magana. Wasu ce an kawo su ne saboda a ƙalubalanci larabawa, a ce musu wannan ƙur'anin da kuke gani, wayannan haruffan da kuke amfani da su na larabci su ne dai aka yi amfani da su. Da haka in kun isa kuma ku yi amfani da wayannan haruffan, ku zo mana da wata sura irin wannan alƙur'anin. Da haka shine ƙalubalen da aka yi musu. Da haka an yi magana, an yi magana, suna ganin kaman abin zai yiwu ne ko ba zai yiwu ba, sai a ce musu alif lam mim. Da su nan dai haruffan nan ne da kuka sani, su ne dai ake magana da su a cikin alƙur'anin. Kuma za ka ga duk surar da aka kawo wannan haruffan a farko, to waɗannan haruffan da aka faɗa sun fi yawan maimaituwa a cikin sura, sun fi kowane harafi yawan maimaituwa a ciki. Kamar suratu Qaf, da Allah ya ce Qaf, ka duba ka ga ƙafun guda nawa ne a cikin kalmomin sura. Za ka ga ƙafun na ta zagayawa. Inda aka kawo hamim, kaga ha'un guda nawa ne suke zuwa, da mimun guda nawa ne a cikin sura. Duka wannan saboda a nuna maka tahaddi ne ake yi. Haka ga harafin da kuke amfani da su, ga su nan, kuma ku ɗauka ku zo da sura irin wannan in kun isa, in kun ce ba littafin wahayi ba ne daga Allah. Waɗansu kuma su ce a'a, ana kawo harafi ne a haɗa da wani harafin ya ba da suna daga cikin sunayen Allah. Kamar wanda suke cewa alif lam ra da kuma hamim da nun, suka ce ar-Rahman kenan ake nufi, ana nufin sunan Allah ar-Rahman. Wasu da aka ce alif lam mim, sai ce ai ana nufin anallahu, ana nufin anallah, da ire-iren wannan fassarar da suke ɗaukan. Amma kowa ya yadda me wannan haruffa ne, mujarradin huruful hija'iyya ne. Shin an yayyanka su ne daga sunan Allah, ko kawai an kawo su ne saboda ƙalubale? Shine inda suke samun bambanci. Da haka wannan shine a taƙaice dangane da wannan mas'alar. Da haka magabata gaba ɗaya sun tafi akan cewa wa'annan haruffa ne daga cikin huruful hija'iyya. Waɗansu kuma suna magana akan dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe da su. Wasu ce sunayen surorin ne, waɗansu kuma su ce a'a, sunaye ne na ƙur'ani da sauran ire-iren waɗannan, wanda duka bayani ya gabata a farkon suratul Ahqaf, wanda mun ji duka hanyoyin da magabata suke bi wurin mu'amalantar wayannan ayoyin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalikal kitabu la raiba fi. Wannan littafin Ko kuma a fassara zalika wancan littafin, domin ishara ne zuwa ga ba'id. Abin yana kusa za a ce haza, wannan. In yana nesa za a ce zalika, wancan. Sai aka ce zalikal kitabu la raiba fi, wancan littafin babu kokwanto, babu shakka a cikin shi. Shi yasa da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce zalika a nan ana nufin ma'anar haza, saboda sunayen asma'ul ishara suna samun wakiltar junansu. Haza tana zuwa a matsayi a wurin da za a sa zalika, zalika tana zuwa a wurin da za a sa haza, wanda suna kawo shawahid da yawa daga maganganu na Larabawa da waƙe-waƙensu, inda suke amfani da waɗannan sunaye na ishara a ɓangarori daban-daban. A sa zalika a wurin haza, a sa haza a wurin zalika. Waɗansu kuma suka ce a'a, yana nan a matsayin shi na zalika ɗin, ishara zuwa ga abin da yake a nesa. Da haka suna da buƙatar su yi taujihin wannan isharar da aka yi na nesa. Me yasa aka ce zalika ba a ce haza ba, kuma ga ƙur'anin akan shi ake magana? Shi yasa waɗansu suka ce an ce zalika ne saboda nuni zuwa ga ɗaukakar darajar alƙur'anin da nisan matsayi da daraja da yake da shi. Da haka sai aka yi mai ishara da zalika, abin da yake da nesa, ma'ana nesa da nisa ta daraja da matsayi da ɗaukaka. Waɗansu kuma suka ce a'a, ana ishara ne zuwa ga abin da ya gabata na alƙur'anin. Yanzu ba an ce zalika, a wace sura aka ce zalika? A suratul Baqara. Kafin suratul Baqara akwai surori na alƙur'ani ko babu? Akwai su da yawa, an saukar da su sun wuce, ko tun a Makka, tun kafin a zo ma Madina. To suka ce su ne ake ishara a kai cewa zalikal kitabu, ana waɗancan surori da ayoyi na alƙur'ani, la raiba fihi. Waɗansu kuma suka ce a'a, isharar da aka yi da nesa ana nufin abin da Allah ya yi ma manzon Allah alƙawari zai saukar mai. A can baya Allah ya ce ma manzon Allah inna sanulqi alaika qawlan thaqila, za mu saukar maka da magana mai nauyi. To sai Allah yake ishara zuwa ga wannan alƙawarin da ya ma manzon Allah da cewa zalikal kitabu la raiba fihi, wancan shine wannan alƙawarin da aka yi ma, kamar ana ishara zuwa ga wancan alƙawarin da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na za a saukar mai da ƙaulan thaqila. Shi yasa ba a ce hadhal kitabu la raiba fihi ba. Waɗansu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da zalika ishara ne zuwa ga alƙawarin da Allah ya yi ma Ahlul kitabi cewa zai aiko da manzo kuma zai saukar musu da littafi, zai aiko da manzo kuma manzon zai zo da littafi a ƙarshen zamani. To sai ake ishara zuwa ga wannan alƙawarin da aka yi musu tintini cewa zalika, mana wancan alƙawarin da aka yi muku na littafi, to la raiba fihi, babu shakka a cikin shi. Mana ga alƙawarin nan ya zo, ga annabin nan ya zo, ga wahayin nan ya tabbata daga wurin Allah mai girma da buwaya. Suka ce shine ma'anar zalikal kitabu la raiba fihi. Amma ɗaukan zalika da ma'anar haza shine ya fi rinjaye, kamar yadda al-imamu Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari Sheikhul Mufassirin ya rinjayar, haka kuma al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala shi ma ya rinjayar da cewa zalika din ana nufin hadhal kitab. Sai aka ce la raiba fihi. La raiba fihi, raib shine ashakku, yana zuwa da ma'anoni guda uku a Larabci. Yana zuwa da ma'anar ashakku ko at-tuhmatu ko alhaja. Aka ce arraibu ana nufin shakka, suna cewa arraibu suna nufin tuhuma, suna cewa arraibu suna nufin buƙata. To amma a nan da aka ce la raiba fihi ana nufin ma'ana ta farko, ma'ana babu shakka a cikin shi.
Shine ma'anar shi. Mana wannan alƙur'anin da aka saukar babu shakka, babu kokonto a cikin shi. Kore shakka shi kuma yana lizimta kishiyar shakka. Menene kishiyar shakka? Shine yaƙini. Idan aka ce babu shakka ba a ciki, kenan akwai yaƙini da tabbas a cikin alƙur'ani. Kenan sai ya zama ma'anar maganar alƙur'ani, zalikal kitabu la shakka annahu nazala min indillah. Wannan littafin babu shakka cewa daga wurin Allah aka saukar da shi. Waɗansu kuma suna cewa a'a, ma'anar shi wannan littafin babu shakka a cikin shi, ma'ana abin da yake ciki duka gaskiya ne, ba shakka. Waɗansu kuma su fassara da waccan ma'anar cewa wannan littafin babu shakka akan cewa saukakke ne daga wurin Allah. Amma wace ma'ana tafi fitowa daga cikin waɗannan ma'anonin guda biyu? Cewa zalikal kitabu la raiba fihi, babu shakka, babu wani abu na shakka ko kokonto a cikin alƙur'anin, ko babu shakka babu kokonto akan cewa alƙur'anin littafi ne da aka saukar da shi daga wurin Allah. Wacce ce daga cikin waɗannan ma'anonin tafi zama zahiri? Alhafiz Ibn Kathir yana rinjayar da wannan ma'anar ta biyu, cewa babu shakka babu kokonto an saukar da shi ne daga wurin Allah. Sai kafa hujja da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Yace wannan shine daidai da wannan ayar da Allah ya ce tanzilul kitab, saukar da alqur'ani, la raiba fihi, babu shakka a cikin shi cewa min rabbil alamin, daga wurin Allah yake. Yace to da a nan da aka ce zalikal kitabu la raiba fihi, to yana daidai da wannan ayar. Yace sai ya fi cancanta a fassara waccan ayar ta Baƙara da wannan ayar, ya zama ita ce za ta fassara shi. Ba ana nufin babu shakka babu kokonto a wurin shi ba, domin an tabbatar daga Allah yake, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. To wannan kuma yana lizimta cewa ai babu ma shakkan, ba zai yiwu a samu shakka ko kokonto a cikin shi ba. Tunda me? Tunda daga wurin Allah yake. Dakan a tabbatar daga wurin Allah yake ya fi a tabbatar da babu kokonto babu shakka a cikin shi, ya fi ƙarfafawa. Domin in wancan ya tabbata, wannan dole ya tabbata. Amma ba dole in wannan ya tabbata wannan shi kuma ya tabbata ba. Cewa babu shakka ko babu kokonto a cikin shi baya lizimta cewa dole daga wurin Allah yake. To amma kasancewar shi daga wurin Allah yake yana lizimta cewa babu shakka babu kokonto a cikin shi ko kaɗan. Waɗansu kuma malamai suka ce a'a, zalikal kitabu la raiba fihi, nan ba labari ake bayarwa ba cewa babu kokonto babu shakka a cikin shi. Suka ce labari ne amma da ma'anar annahayu, alkhabaru bi ma'anar nahayu. Labari ake bayarwa amma da ma'anar hani, sai ya zama ma'anar shi zalikal kitabu la tartabu fihi, wannan littafin kada ku yi kokonto a cikin shi. Suka ce wannan shine ma'anar da ake nufi, ma'ana ce ta hani amma aka kawo ta da sigar ba da labari. Allah yana hana a yi kokwanto dangane da Alƙur'ani. Amma dai waccan ma'anar da Alhafiz Ibn Kathir ya rinjayar ta fi bayyana, ta fi fitowa fili dangane da abin da waccan ayar ta Suratul Sajada ta fassara ayar Baƙara da shi. Sai cewa la raiba fihi, waɗansu ƙura'u suna yin waƙafi akan la raiba fihi sannan su karanta hudan lil muttaqina. Waɗansu kuma suna yin waƙafi akan la raiba fi, la raib, sai su tashi akan fihi hudan lil muttaqina, sai zama fihi yana da alaƙa da hudan lil muttaqina ne. Zalikal kitabu la raib magana ce an gama ta, fihi hudan lil muttaqin wata sabuwar magana ce. Waɗansu kuma suna cewa la raiba fihi Ita ce maganar ta ƙare. Sannan hudan lil muttaqina wata sabuwar magana ce. Zai zama duk kowanne daga cikin wannan waƙafin guda biyu ma'anar daban, ma'ana yana ba da wata ma'ana daban. Idan muka ce zalikal kitabu la raiba fihi, wancan littafin ko wannan littafin babu kokwanto a cikin shi, cewa saukakke ne daga Allah, ba a kokwanto a kasancewar shi Allah ne ya saukar da shi. Shine fassara wadda za a yi waƙafi a la raiba fihi. A fassaran kuma da za a ɗauko a yi waƙafi a la raib, babu kokwanto, shi an gama kenan. Sai aka ce fihi hudan lil muttaqin, a cikin shi, shi me kenan?
Alƙur'ani.
Shi alƙur'anin akwai hudan lil muttaqin, akwai shiriya ga masu takawa. Amma a wayancan da suka ce la raiba fihi, sai a tashi daga hudan lil muttaqin, ma'ana ƙur'anin gaba ɗayan shi hudan lil muttaqin ne. Amma a nan fihi hudan lil muttaqin, a cikin shi akwai hudan lil muttaqin. Wace ce ma'anar da tafi gamewa a cikin ma'anonin guda biyu? Eh, wadda ta ce fihi hudan lil muttaqin ko wadda ta ce hudan lil muttaqina? Wadda ta ce hudan lil muttaqin, Qur'ani shi hudan lil muttaqin ne. Wannan kuma ta ce a cikin shi akwai hudan lil muttaqina. Kaga wannan ta taƙaita ma'anar, waccan kuma ta faɗaɗa ma'anar. Shi yasa Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala sai rinjayar da waccan wadda take nuna faɗin ma'anar, cewa hudan lil muttaqin, shi Qur'ani hudan ne lil muttaqin, kamar yadda wasu ayoyi da yawa suka zo suka tabbatar da haka. Ayoyin Qur'ani da dama sun zo sun tabbatar da cewa shi alƙur'anin hudan lil muttaqina ne. Da haka waƙafin kowanne daga cikin ƙira'o'in gaba ɗaya aka karanta ya tabbata, amma dai a babun ma'ana ne ake magana. Mutum zai iya zuwa ya karanta zalikal kitabu la raib fihi hudan lil muttaqin. Shi yasa a wurin waƙafi ne kala biyu aka sa. Me aka sa a tsakiya? Na'am, fihi aka sa a tsakiya. Da haka za ka ga waƙafi ne guda biyu an sa fihi a tsakiya. Idan ka zo ka tsaya a waƙafi na farko ka ce la raib, to ba za ka tsaya a waƙafi na biyu ba, sai ka ce fihi hudan lil muttaqin. Idan kuma ka zo ka wuce a waƙafi na farko, to za ka tsaya a waƙafi na biyu. In ka ce la raiba fihi, sai ka tsaya a waƙafi na biyu, sannan sai ka ce hudan lil muttaqin. Shine ma'anar wa'annan alamomin da aka sa guda biyu wayanda aka kewaye a kalmar fihi a cikinsu, saboda karantawar kowanne yana ba da ma'ana daban a kowanne aka karanta. Minti nawa ya ƙare ne? Ƙarfe nawa? To, ya sai mu kwana a nan insha Allah. Insha Allah darasi mai zuwa sai mu tashi akan hudan lil muttaqin, da ji menene ma'anar, me ake nufi da hudan din, da kuma ayoyin da suke tabbatar da cewa Qur'ani hudan lil muttaqin ne, da kuma al muttaqin din ma suwa menene at-taqwa din, kuma suwa ne ne al muttaqin wanda Allah ya ce Qur'ani shiriya ne gare su. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.